A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya himmatu shaqqi dari lana bi hazal madari wal ta dafi bi nazaratin ta lana bi zafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da shigo wannan lokaci, barkanmu da yammaci. Dangane da mutumin da yake neman kuɗi ko kuma yake kasuwanci, yana ganin abun yadda ka san wanda aka yi wa sammu ko wanda aka sa wa hannu. Kana neman kuɗin, wasu sukan kira abun rariyar hannu. To amma fa a sani kowanne akwai ibdalin tauraronsa. Akwai abun da numfashin tauraro, aka ce ibdali warwarewa abubuwan shi, ko kuma a ce makaru wanda aka kowanne da irin nasa. Sannan jama'a, mutane ya kamata su sani muna ƙara karantar da mutane irin wannan abu. Shi fa tauraro yanda ka ga rai haka yake, shi ma numfashi da huci da gumza duk yana da su. Tauraron ɗan adam ma. Yanda ake yi mutum ya samu mustajaba a wannan ɓangaren, abubuwan shi su tafi yanda ake so, kuma kasuwancin shi ya tsayu, kuɗaɗe su zauna a hannun shi ba su ringa lalacewa ba. Yau an baka jarin miliyan 10, miliyan 20, miliyan 2, shekara mai zuwa an nema an lalace, sun lalace. Ganyen durumi ake samowa ƙwara 41. Kowanne za a rubuta mai Fatiha a gefe ɗaya, gefe ɗaya a rubuta mai Arrazzaku. In aka gama wannan ganyen durumin sai a shanya shi ya bushe. In aka shanya shi ya bushe, sai ka zo ka samo Binta Sudan, sai ka yayyafa a ciki. Sai ka je ka samu ƙasar gidan zago, ko ya take kaɗan, sai ka zuba a cikin wannan hayaƙin, ka cakuɗa, ka cakuɗa su, ka dinga hayaƙi da shi. Wallahi ba rariyar hannu ba, in bazar hannu gare ka albarkacin Manzon Allah sai abubuwa sun zauna ma. Naku ne jama'a mai asirin buzaye. A ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu YouTube, Instagram, Facebook insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Asiri daga gidan malamai.